Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, wannan shine cikakken abin da ya faru a kotu akan batun auren Idris Mai Wushirya da kuma 'yar guda ɗaya. Kamar yadda a yanzu haka ya kamata ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyo tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji dalilin da ya sa za a ɗaura auren Idris Mai Wushirya, dalilin da ya sa kotu a yanzu haka ta ba da umarnin a ɗaura auren nasu. Babu shakka mutane da yawa sun ji maganganu mabambanta a shafukan sada zumunta dangane da auren nasu, sai dai wannan shine cikakken bayani mai mahimmanci wanda ya kamata ka saurara ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu dangane da lamarin auren nasu, wanda a bayan zaman kotun da aka yi, kotu ta tura su zuwa hukumar Hisba akan a ɗaura aure. To a kotun dai an yi turka-turka tsakanin Idris Mai Wushirya da kuma wacce zai aura, wato kom 'yar guda ɗaya. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku cikakken jawabin, ku saurara ku ji yadda abin ya kasance a kotu. Amma kafin mu kawo muku cikakken bidiyon ku kalla, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Tofa, kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu labarin da yake ta yawo a kafofin sada zumunta shine batun auren Idris Mai Wushirya da kuma 'yar guda ɗaya, wanda a yanzu haka kotu ta ba da umarnin cewa a ɗaura auren nasu. Babu shakka an kai su gaban kotu inda aka tambaye su shin suna son juna, za su auri juna, ko kuma a yanke musu hukunci akan abin da suka aikata. Idris Mai Wushirya ya bayyana cewa har yanzu yana da burin ra'ayin auren 'yar guda ɗaya, kamar yadda ya bayyana da bakinsa. To a yanzu haka dai an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ga wannan cikakken bidiyo, ku tsaya ku saurara daga bakin wani barista da ya fito ya bayyana yadda abin ya kasance a kotun. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Saɓanin abin da wasu daga cikin gidajen jaridu suka wallafa da abin da ake ta yaɗawa a social media cewa kotu ta ba da umarni wa hukumar Hizba da ta ɗaura Mai Wushirya aure da 'yar guda ɗaya, wanda dukkanin wanda ya ji wannan zai ga kamar akwai tursasawa a ciki, wanda kuma wannan ba shine hakikanin abin da ya faru ba. Cikin ikon Allah yau ina kotu, akwai kes ɗin da ya kai ni, sai kuma aka kawo Idris Mai Wushirya da shi da 'yar guda ɗaya, kuma aka yi wannan hukuncin a gaban idona. Hakikanin abin da ya faru shine Mai Wushirya da shi da 'yar guda ɗaya an kawo su gaban kotu ne yau domin a karanta musu hukunci sakamakon sun ansa laifinsu a lokacin da aka gurfanar da su. So kafin mai shari'a ta yi hukunci, ta tuntuɓi Mai Wushirya cewar ran da aka gurfanar da shi a gaban kotu ya faɗa wa kotu cewa a shirye yake da ya auri 'yar guda ɗaya, yana santa. So don haka sai kotu ta waiwaye shi akan wannan magana cewa da gaske ne yana son 'yar guda ɗaya har yanzu? Mai Wushirya ya ce haka ne. Har ila yau mai shari'a ta sake tambaye shi har yanzu yana kan bakansa na cewa zai auri 'yar guda ɗaya kamar yadda ya shaida wa kotu a zaman da ya gabata. Mai Wushirya ya tabbatar wa kotu cewa lallai haka ne, sai dai ita 'yar guda ɗaya ta ce ba za ta aure shi ba sai idan yana da gida. Don haka sai kotu ta waiwayi 'yar guda ɗaya, ta tambayi 'yar guda ɗaya akan za ta iya auren Mai Wushirya ko ba ta iya aurensa ba. Ta ce gaskiya ne, ita ta ce ba ta iya auren wanda ba shi da gidan kansa ba. Sai mai shari'a ta ce to ai wannan mai sauƙi ne, idan har 'yar guda ɗaya ta amince za ta auri Idris Mai Wushirya kamar yadda shi ya ce ya yadda zai aure ta. Maganar gida da sauran sharuɗa na aure dole dama sai an cika su sannan a ɗaura masa aure. Kawai abin da ake so ta faɗi cewa ta amince tana son shi, za ta aure shi ko ba ta aure shi ba. So a nan sai 'yar guda ɗaya ta shiru bata amsa ba. Mai shari'a ta sake tambayar ta, kina son shi zaki aure shi ko ba ki aure shi ba? Sai 'yar guda ɗaya da farko ta ce a'a. Har mai shari'a take cewa to ke yanzu kamar wannan ya ce yana son ki, ki ce ba ki son shi, menene dalilin ki? Aka ɗan yi raha aka yi dariya. Daga baya dai ita ma 'yar guda ɗaya ta ce ta amince tana son shi, za ta aure shi. Sakamakon wannan ne mai shari'a ta yi hukunci da cewa ta yi niyyar ta musu hukunci na laifin da suka aikata, amma tun da har sun amince za su auri junansu, ta ba da umarnin a ɗauke su a kai su hukumar Hizba a cika dukkanin sharaɗin da ya kamata A kuma ɗaura musu aure. Wanda ma a cikin hukuncin mai shari'a cewa ta yi shugaban hukumar Censor Board, wanda su ne suke tuhumar Mai Wushirya da ita 'yar guda ɗayan, shine ta ba da umarnin ya zo kotu ya ɗauke su ya tafi da su hukumar Hizba. Idan kuma aka je hukumar Hizba ya kasance tsakaninsu sun nuna cewa ba sa buƙatar su yi aure ko kuma sun canja magana akan yadda suka nuna a gaban kotu cewa maganar aure ba sa so su yi, to mai shari'a ta ce a dawo da su a gaban kotu, sai ta yi musu hukuncin da ya kamata a ce ta musu, wanda ta ɗaga musu kafa sakamakon sun yadda kuma sun amince za su yi aure.
To mai sauraro, wannan shine cikakken bidiyon da ka tsaya ka saurara ka ji abin da yake faruwa dangane da wannan batun auren, inda yanzu haka mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan wannan labari, domin wasu da yawa a yanzu haka suna ganin cewa Idris Mai Wushirya auren dole za a yi mai. To a yanzu haka dai wannan lamari ba auren dole ba ne ba, domin Idris Mai Wushirya shine ya bayyana da bakinsa cewa zai auri ita 'yar guda ɗayan, ita kuma ta bayyana cewa ba za ta auri wanda bai da gida ba. Babu shakka a yanzu haka mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da irin wannan lamari da yake faruwa akan Idris Mai Wushirya da kuma 'yar guda ɗayan. Wasu da yawa suna bayyana cewa asiri aka yi wa Idris Mai Wushirya, hakan ne ya sa ya bayyana cewa zai auri 'yar guda ɗaya, domin kuwa duk wanda ya kalle shi tsalelan saurayi ya san cewa babu abin da zai da 'yar guda ɗaya, domin akwai mata waɗanda suka fita suna buƙatar Idris ɗin amma bai aure su ba a halin yanzu. Babu shakka wannan lamari lamari ne na abin mamaki, haka zalika lamari ne wanda ya kamata a ce abin dubawa ne, domin a yanzu haka mutane da yawa su ma kansu mamaki suke dangane da wannan aure da za a yi a kotu, wanda mutane da yawa sun bayyana ra'ayinsu dangane da wannan hukunci da kotu ta yanke na auren Idris Mai Wushirya ɗin da kuma 'yar guda ɗaya. Babu shakka a halin yanzu hukumar tace fina-finai ta fito ta bayyana cewa an buɗe asusun taimakon auren Idris Mai Wushirya da kuma 'yar guda ɗaya, wanda duk wanda zai taimaka ya taimaka musu, domin a yanzu haka suna ɗan buƙatar taimako kafin a yi auren, wanda kowa yake bayyana ra'ayinsa a kan haka, domin duk wanda yake bibiyar labarai ya san cewa a halin yanzu wannan lamari na auren Idris Mai Wushirya da 'yar guda ɗaya lamari ne wanda ya kamata a ce a bashi gudunmawa wanda za a fito a bayyana cewa an yi biki na musamman, domin a yanzu haka ya bayyana cewa auren nan za a yi shi babu fashi. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labarai da ka saurara dangane da wannan lamari na auren Idris Mai Wushirya da kuma 'yar guda ɗaya, wanda kowa yana bayyana ra'ayinsa a kan haka? Haka zalika kowa yana fitowa ya bayyana cewa tabbas idan har aka yi wannan aure to mutane da yawa za su yi farin ciki, haka zalika ita ma 'yar guda ɗaya za ta yi farin ciki, shi ma Idris Mai Wushirya zai yi farin ciki akan wannan lamari, domin kuwa aure ne wanda aka bayyana cewa akwai soyayya a ciki, domin tun ba yanzu ba Idris Mai Wushirya yake bayyana cewa yana son 'yar guda ɗayan, kuma ita ma a yanzu haka ta bayyana cewa ta lamunce za ta aure shi. To a yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan rahoto da muka kawo maka a halin yanzu? Domin kuwa na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.